An gani? Idan ka zo, ko kuma mu ce aƙalli tsawonsa iya nan ne. Tsawonsa aƙalla nan ne. Sai ka yi haka. An gani? Kuna kallo? To saki nan.
Ɗan gyara mu gani.
Ni ba ce ya ba ne. Buɗe shi.
Ya haƙuri da Allah.
An gani? An ga ya buɗe ko? To wannan shi ne na can ƙasa wanda ake fara shimfiɗa. To wannan na biyun da za a sa, no need ka tambaya ka ce tsawonsa ko ba tsawonsa ba, da wannan ake gwadawa. Sai ka yi haka. Kun kan manta, kun san mun ƙara wancan ko? To sai kuma wannan. An gani? To ka gama da waɗanda ake shimfiɗawa.
Daman na ƙasan yana fin na saman tsayi ko?
Na ƙasan yana bin na sama. Na ƙasan yana bin na sama. Wani lokacin. Wani lokacin kuma an yi su daidai ma dai yayi. Da Allah an kiyaye na. Ina ganin ko nan muka tsaya, kowa ka bashi zai iya yin wannan. Wannan su ne mai ɗaure. To me ya rage? Zan zo nan. Yanzu dai nan ni da ni da kai duk wannan zai ishe mu, zai ratsa mu ko? Haka ne? Amma wannan ina jin sai an ƙara. Eh ko? Da Allah an gane wannan? Da Allah kowa ya je in ya je gida ya gwada, ko da ɗan ƙarami ne ya jarraba. Wannan shi ne. To yanzu abin da ya rage kuma abu uku ne wanda ake kashe. Sai ka duba. Ka ga wannan? An gani?
No.
Sai ka ce to yanzu idan aka yi haka, Allah ka shiga ka ga wannan mutum ko? In aka iya nan aka ɗaura masa zai ratsa shi? A'a, zai ratsa. Zai ratsa, eh, zai ratsa. Amma nan aka ɗaure aka yi aka zai ratsa ko? Eh, zai ratsa. Zai ratsa? Eh, zai ratsa. To shi ke.
Wannan practical ne.
An gani?
No.
Wannan kusa na me?
No.
Shi ne wanda ake masa.
Farjalle.
An gani? In kai haka. An fahimta?
No.
To yanzu a yaya za a sa shi? Sai kai haka. Shi ma an gani? Yanzu shaura riga da rawani.
Rawani.
Ya yi kaɗan. Ai samfulin za a yi ko? Inda samfulin ne. Misali ne. Za ku gani sample, simple. Kamar yadda nake ce muku, kamar na 'yan tsana. An gani? An gani? Haka ake zira masa. To wannan sai a ɗauko shi kuma a ƙara a nan a ɗaure. To yanzu ga shi can an mara haka. Nan kuma masu yankawa ka zo kai haka. An gani? Wannan mun yi samfulin ne wajen rawani. An gani? Ya kamata a ce ya fi haka girma. Ya kamata a ce ya fi haka girma. Ya to sai dai a yanka shi. An gani? Sai dai kai haka. In ka ɗauko shi haka. An gani? Sai kai haka da shi. In kai haka, ka rufe shi. Sai ka janyo wannan. Wannan. Hankali. Hankali. Ya yi kaɗan ne. Sai ka rufe shi. An gani? An gani? Abin da ya rage mana wanda ba a fahimce shi ba sosai, rawani ne. Amma ina fatan wannan an gane. Kowa ya gane wannan?
Na'am.
To ko a ina kai duk duniya ba wanda zai ce da kai ba daidai kai ba. Yanzu abin da ya rage mana abu biyu ne. Abu ɗaya rawani da kuma yadda za a ɗaure. To yanzu shi kenan an ɗauko mamacin. Idan aka ɗauko, rage wa riƙo mun shi, riƙo shi, riƙo shi. Eh, ya a hankali, ya a hankali. An ajiye daidai kan inda da an ajiye shi, ai kaga haka zai zauna. Haka. To idan kai haka, idan ka ɗauko wannan, na rubuta?
Ka rubuta.
To sai kai haka. Daidai kan.
Na'am.
Za ta shigo. Idan ta shigo, wannan shi kuma sai kai haka, sai a yi haka da shi. An gani?
Na'am.
Sai a yi haka, ɗauko can. Haka ƙoƙari yake. An gani? An gani? Kun gani nan?
Na'am.
Nan, yawwa. An gani?
Na'am.
Kaga an san an kama can ko? To nan gaba ɗaya ba zan fahimta abin. Yala. An fahimta?
Na'am.
Ina jin an gane. Da Allah yanzu wane ne?
Sai kuma igiyar da ake fitar da ita fa?
Eh, ita ce na ce yanzu abin da ya rage.
Na'am.
Yadda ake ɗaurewa da kuma rawani. Yawwa. Tambayar da yake, yaya magana ɗinkin allura jana? Ɗinkin allura. To in an zo za a yi magana ɗinkin allura, nan gurin, nan gurin, nan ake kama. Sai a ɗinke. Sai a sake kama nan, sai a ɗinke. Can ma sai a ɗinke, can ma sai a ɗinke. Dala an gane?
Na'am.
Wannan mun yanka shi daidai da mu. Amma next da za mu yanka, kujera zan sa in zauna, in ce ku haɗu ku yanka. Kuma an tashi kamar na wannan za a yi. Dala an gane?
Na'am.
Akwai mai tambaya a kai? Akwai mai tambaya?
Shi mutumin ba
A'a, ai ba zo makabarta ba. Yanzu a gida ake. Ana magana gida. An yanka yadda aka yi fitar da shi a haka, to haka za a ɗauko shi. In kuka tashi ɗauko shi,
Kai.
in kuka tashi za ku ɗauko shi, kaga daidai kan nan? Kun ga daidai nan?
Na'am.
Nan za a sa. Kawai ana sa ƙeyar da ka jawo wannan Yawwa.
Sai ya shiga cikin Na'am.
An kiyaye? Wannan gurin sai ka kamar yadda na ɗaura muku ɗin nan, to haka za ka ɗaura. Kana gamawa sai ka kawo. An ji?
Na'am.
Sai ka kama shi. Can ma ka kamo, kuma yadda aka kama nan kafar aka ɗaure, to gaban ma haka za a yi a kuɗin ne. Da Allah an gane? Akwai wanda bai gane ba? Yau. Eh. A'a. Ai in dai za a zo yanka, so ake in dai likafanin wadatacce ya zamana, in dai bai kai bai yi haka ba, to ya zama ya haura. Akwai yadda ake yankan kala kala. Wannan shine na farko. Za a zo kuma lokacin da likafanin bai da yawa, ya za ka to amma ku riƙe wannan. Ina jin an gane. Idan Allah ya kai mu muka sake samun wani chance, ba mutum ɗaya ba ne zai siyo wannan. In an tashi next adadin kowa zai rasa kwandalarsa. An ce 4,000 aka siyo, next 5,000 za mu sa, sai a siyo na 5,000. Kuma an tashi siyo ba fari za a yi. Kar a ga an sa wannan kalar ka ce a to ya za a yi wanda ya zama likafani, gwaji muka yi. Dan kar me a yi gaba a ce na ce halal ne a yi, a'a, gwaji muka yi. An fahimta? Duk da likafani baya nuna sai an yi da fari, amma dai fari ya fi. Shi sa za ku taɓa ganin an yi da ba fari ba. Me tambayar? Ya danganta da ƙaton ka. Eh, kawai abin da ake nema kan ya shiga. Sannan abin da na manta, idan likafanin ya shan za a iya haka. Kun ga? Guda nawa kenan? Guda nawa? Uku. Wannan a ɗaure nan, nan kuma a rufe shi.
Sai an sa.
Kaga ba riga ba rawani, yadda kaga haka aka yi, haka aka yi wa manzon Allah. An fahimta?
Na'am.
Na'am.
Shi wannan hukuncin na wanda ka faɗa.
Yau dama akan na namiji muka yi. Akan na namiji muka yi.
Na'am.
An fahimta? Ai bambanci da na mace. Ita nan. Ita. Maimakon rawani sai a yi mata rawani.
Na'am.
Nan sai a janye. An ji?
Na'am.
Shi ne bambanci. Eh? Wannan wanda aka yi ba haka shi ne mai biyar ƙurewa a na namiji. Ita kuma mace ana yi mata bakwai ba wanda za mu zo shi. So nake kowa ya kiyaye. Allah ya sa an gane.
Idan da wadataccen likafani.
Na?
Idan da wadataccen likafani, iya ina zai tsaya shi wannan kwarjallan da ake ɗaurawa?
Idan da wadatacce, abin da ake so, ka gana nan Ya haura gwiwa, nan kuma ya zo ciki a daidai cibiya.
Ya haura gwiwa.
An gane? Haka ake so. An gane? Rigar kuma tsayin, yawwa, tsayin rigar ita kuma ta hau kan cinya.
Shine idan an haɗo ta, ta haɗe kenan da zanin.
Yawwa. Yawwa, eh, kuma ita wannan rigar, wannan ake fara sawa a ciki. An ji? Ita kuma rigar sai a misali yanzu nan ba an ɗauro ba haka, Allah ya kiyaye. Ba an ɗaura haka ba? To ita kuma rigar haka haka sai ta zama a sama. An gani? Sai ta zama haka.
Na'am.
A kai. Kun gane abin da nake nufi?
Na'am.
Kar kai haka. Ba haka ake yi wajen sa. Duk lokacin da aka yi mutuwa, in dai ne haka a gidan mutuwa, in dai tamu ce wacce muka mu ne za mu ce ga yadda za a yi. Duk wanda ne haka na hango sai na ce zuwa in ga yanka, ai ka iya.
Na'am.
Kun gane?
Na'am.
Akwai wata tambayar?
Malam, shi wannan tunda na ga biyun ake yankewa, za a iya amfani da ɗaya misali ba sai da wannan ɗin ba?
Wajen me?
Wajen shimfiɗa a ƙasa ɗin. Tunda nan in an ɗinki, can ma an ɗinki, duk ya zama.
Ɗinkin ba lalle ba ne. Ba lalle ba ne. Abin da aka fi damuwa da shi, misali, idan mai tumbi ne, an gane? Ka san akwai ƙato wanda wannan in ka ninko shi haka ba zai ratsa shi. An gane? Ana tare da ni? To tunda ba zai ratsa shi ba, sai a samu wani wanda za a ɗauro shi daga nan. Kun gane? Misali, a ce kamar wannan ko wanda ya ɗara wannan, sai a ɗausa shi daga nan.
Ai ƙari kenan.
Yawwa, sai a ce da Allah kai telan nan, da Allah ya datsu ya ɗinko mana nan. Ka gane? Kaga ai ya sake samun faɗi yadda in an haɗo zai rufe shi. An gane?
Na'am.
Shi a karatun nan kamar cewa kai wannan na farko a zuciyan, shi kuma wannan sai a nannaɗe shi.
A'a. Eh, baka gane ba. A'a, idan kai haka,
Na'am.
ka ce mutum ɗin ne ana, sai kai haka, sai ka sake haka, a ce duk mutum ɗin ne.
Na'am.
Ai dama wannan shine kusan tsawonsa.
Na'am.
Kaga yanzu shaura wannan.
Eh.
To a wannan ana samun abin yanka a yanka nan, sai ya zo nan, zai zama shine zara. To shi kuma daga nan sai a yanko nan, sai ya zama nan, shi ma shine zara.
Na'am.
Saboda haka da ka naɗe wannan za ka fara ɗaurewa da shi. In ka ɗauro shi kamar tubani, wancan ma sai ya taho shi kuma tana.
Na'am.
Kaga wannan ya taho ta nan, wannan ya taho ta nan, sai a ɗaure, shi kenan an gama.
Na'am.
An fahimta? An gane?
Allah gafarta malam.
Na.
Shi na cikin dama tsayinsa ne daidai shi wancan.
Yawwa, daidai shi.
Na wajen ne ya zartawa.
Na wajen ne zai zarta.
Na.
Idan kuma da wadata sai aka yi wannan daidai, wannan ma daidai, is okay, ba laifi ba ne.
Eh. Ba laifi ba ne. Na.
An gane?
Na'am.
Sai ka zo yankawa, sai aka ce ba kafanin, babu, babu, ka auna, ka auna, babu. To sai kai masa uku, kar kai huɗu, sai kai uku. Menene uku? Kai wannan da wannan da me?
Da kwarjalli.
An kiyaye?
Na'am.
Shine nace muku haka aka yi wa. An gane?
Na'am.
Rawani kuma fa?
Ba rauni.
Na'am.
In yayi karanci, idan da wadata sai a yi biyar. Shine wannan da wannan da kwarjalle da riga da rawani. Kuma rawanin abin da ake so idan an tashi aka naɗo, shine ba ku gane rawani ba saboda wannan yayi kaɗan.
Mu gwada da wannan a gwada da wani mana ko a.
Eh, ai ba zai ba, sai dai yanka shi. Idan ka naɗo shi nan za ka rufe masa nan, nan sai ka naɗo, in ka naɗo sai ka jawo shi nan, nan mai amawali kenan, sai ka samu nan daidai nan gurin, sai ka ja. In ka ja, ka ja, ka ja, sai ka rufe fuskarsa. Domin me? Ai a nan ana sa auduga, ana sa auduga a nan, ana sa auduga a nan, ana sa auduga a nan, ana sa auduga a nan. Wani lokacin mutum ya mutu zai yi haka, wani zai haka, kuma kai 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 bakin ya kira kuwa. Saboda haka za ka taɓe auduga, ka gyara ta, sai ka ɗora ta ana bakinsa. In an yi sa'a bakin yana haka, to shi ke. Idan mutum ya mutu bakinsa yana haka, baya nuna cewa ba na Allah ba ne. An gane ko? Ko kuma an zo ana yi wanka ga wani abu na zuba, duk ba ruwanka. An fahimta? Da Allah an gane?
Na'am.
Akwai wata tambayar?
Wajen wannan ɗauri inda ake ɗaure.
Na? Eh, shine nace shine ban yi ba. Nan. Amma na ma faɗa ai. Za a yanko shi haka ya zo nan.
A gwada a gani.
Nan kuma daga can ya je can. Yanzu abin da ya rage mana za mu yi, idan muka tashi next za mu sake. Ba za mu bar mutum ɗaya ne zai saya ba. Kowa sai ya sa kuɗinsa an siyo, sai mu siyo wadatacce. Idan an siyo wadatacce, kaga wannan ma mai tsada ne ai. Idan aka siyo wadatacce, to shi kuma za mu gwada na mata. An gane? Yaya ita mace kuma ƙurewar nata guda bakwai ya ake yi? Idan an yi, ka iya wannan, ka iya wannan. Misali, sai mahaifiyarka ta rasu. Sai aka zo za a yi, za ka iya shiga. Idan ba a sa daidai ba, sai ka ga yaya za a yi. Wata daga cikin iyayen mu ai ta rasu. Muka ga shiru-shiru da ni da liman, muka ga shiru-shiru ba a haɗa ba. Ana ta kokowa, muna zuwa muka ce ta su ba mu guri.
Suna ba mu guri kankace mai wannan mun haɗa ta. Idan uwarku ce, an gane ko, ba laifi ba ne ka je ka haɗa ta. In mahaifiyarka ce kai mata wanka, ba laifi ba ne. An fahimta ko? An gane ko? Wannan shi.
Amma iya mahaifiyarka ko yar da 'yar uwarka?
Har 'yar uwarka idan da dalilin haka ya zo.
Na.
'Yar uwar taka wacce kuka haɗa uba da wacce kuka haɗa uwa da wacce kuka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, waɗannan su ne ba 'yan uwa. Ba haka wani wanda kuka haɗa uba ɗaya, ai mun yi shi a Izziya ko? Ya ce da mutum zai taho sai ya ci karo da 'yar uwarsa, sai ya zo sai su ya ɗan jingina da jikinsa, sai ya taɓa, sai wani abu ya fita daga jikinsa, alwalarsa ba ta warware ba. Me yasa? Saboda adatan ba za ka taɓa 'yar uwarka ka ji wani abu ba. An gane ko? Eh, to Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Daure ka mayar mana. Istighfari shafi, Allah ya shafe sai ya Allah ya tabbatar mana da hasana, Allah ya sa mu gama lafiya. Kaga kowa yanzu in ya samu kuɗi sai ya sai nasa ya yanka ya ajiye a gida ko? Kaga in ya mutu an huta ko? Ya na ga kuna dariya ne? Ba wanda zai yanka nasa?
Abin da kamar wuya.
To Allah ya ji kanmu baki ɗaya. Kashe.